Shagon Yar Mage kenan, wanda ya zo ya tarewa Kafi Ɗan Bici gaba, ya hana shi rawa gaban hantsi, ya ce lalle sai an yi wannan wasa, wanda ba mu san menene zai iya faruwa a wannan wasa da za a fafata tsakaninsa da Kafi Ɗan Bici dan ba a wannan wasa wanda za a buta a yammacin yau.
Ya shiga wani yanayi. Yau Farauta ya shiga wani yanayi.
Karfe 6:40 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamila Jama'a ke tare da ku kai tsaye a nan jami'an da inda wasa ne tsakanin aljanin Yar Mage daga ɓangaren kudu, hannun dama mai kallo, sai Kafi Ɗan Bici na Yar Mage. Kafi Ɗan Bici, farmaki mai kyau. Dr. Masir, Dr. Masir Bardan Nasaru, Kafi Ɗan Bici, Kafi Ɗan Bici, Kafi Ɗan Bici, Kafi Ɗan Bici, aljanin Yar Mage wato ya dawo. Kafi Ɗan Bici, kari mai kyau. Kafi Ɗan Bici, Kafi Ɗan Bici, Kafi Ɗan Bici, Kafi Ɗan Bici, kari mai kyau. Ya karya tsaron Shagon Ɗan Mage, ya karya tsaron Shagon Ɗan Mage. Shagon Ɗan Mage ya ruga izuwa da'ira ta 12, tafi na tashi. Ashiru Kura Mai Kaza, Shagon Yar Mage, Kafi Ɗan Bici na taya mai kyau. Kafi Ɗan Bici yana matuka sakwara. Alƙali da tsakiya, gida ya rushe da ihu, wanda Kafi Ɗan Bici. Shago a Gatsare kenan mai dambe yadda za su fafata nan bar shi da Autan Mamman a yammacin yau, wanda kowannen su ne majiyin ƙarfi ne kuma mai zamani. Shago a Gatsare dan Gura Mada. Shagon a Gantsare. Autan Mamman na san inda kenan da ke daura hannu za su fafata. Wato wannan shine salon da ake bi kamar da kuke gani, kowane zare da nasa mahallin.
Gagara bara alakasin bagara a saurara.
Kiɗan Autan Mamman. Autan Mamman na san inna. An ɗauko kiɗan Ali Sama ɗan Yabo, wanda Shagon a Gatsare ya dawo neman fansa.
6:02 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamila Jamace ke tare da ku kai tsaye a nan jami'ar dabba, inda dabba ne za a fafata tsakanin Shago a Gantsare mai dambe daga ɓangaren Gurama da wanda ke sanye da dogon wando ruwan toka, wanda salon damban sa farmaki da shi da Autan Mamman na Sanyin na. Wannan dabba ne an fafata shi a makon da ya gabata a wannan gida, wanda Autan Mamman ya farmaki na a Gantsare ya bige shi da ake kisa ɗaya kenan da nema, ya masa kyakkyawan farmaki. Inda za mu duba comment section ɗinmu, inda Dr. Mansur Badan Nasaru, saƙon ga fatan alheri ya shigo, kare mana fatan alkhairi. Baban Fatima, kai ma saƙon ga fatan alheri ya shigo. Sagir ɗan Gamisho Trailer Park, diya diya Kebi mai kwamfuta gidan daban Alisima, kai ma saƙon ka na fata alheri ya shigo. Z yarinya kirki, kai ma saƙon ki na fata alheri ya shigo. Tukur Sani Gunduwawa ya ce ya kamata a haɗa damban Garkocin da Autan Mamman mana. To Garkocin da ne ka to makaranta saƙonka, Tukur Sani Gunduwawa. Ali na tsakiyar Femi shine zai busa wannan fafa ta damba tsakanin Autan Mamman na Sanyin na. Wato yanzu yanzu saƙonka ya shigo da fatan alkhairi. Musa na Garba maganin babban sa, sabon garin Gobir, mazaunin Lagos, ka ce Allah wasa ta sa tashi lafiya. Dr. Mansur Bardan Nasaru, Bardan Nasaru, fatan ka da saƙon alheri ya shigo, muna maka fatan alheri. Kebi mai kwamfuta gidan daban Ali Sima. Siraja ya kuɗi. Autan Mamman na Sanyin na ya ta da dogon kari, Shago a Gantsare ya ta da dogon kari, Shago a Gantsare yana au Autan Mamman na Sanyin na dan bare ne mafasa. Autan Mamman wanda ya ƙware wajen iya sata. Shago a Gantsare mai dambe, Autan Mamman na Sanyin na, wanda tuna Autan Mamman ya shige gabansa da kisa ɗaya da nema. Dafa mai kyau, Autan Mamman, Autan Mamman, dafa mai kyau, Autan Mamman, Autan Mamman, Autan Mamman na Sanyin na. Ana ɗauki ba daɗi. Ashiru Kura mai kaza, Diya Diya Market, Agwa Safiya, Autan Mamman, Autan Mamman, dafa mai kyau, Autan Mamman, Autan Mamman, Autan Mamman, Autan Mamman a waza, Autan Mamman, Autan Mamman, Shago a Gantsare, Shago a Gantsare ya sake karya tsare Shago a Gantsare a da'ira ta 18. Komai zai iya faruwa. Shago a Gantsare, Autan Mamman, Autan Mamman na Sanyin na ya da mugu gagarubin galaba, wanda duka guda yawa na Gantsare.
Idan da rabon kura a takobi, sai ka sai takobin ka sayo akuya, akuya, sannan kuma cinye akuyar. Mako ne Jamus ne, amma ya ba wa ɗan kuɗi, kuɗi kuma sun dawo wurin na ga tsaye mai dambe. Haka haka Allah yake yi ikonsa. Ka ba da can kursan da shiga wannan kai. A eh a ni ba ka san wani
Alƙali na tsakiyar Femi zai da su fafata a dambatin ne da biyu. Dr. Mansur Bardan Nasaru, saƙon ka da ba da wani shagon a Gantsare ya ce ya yi rauni. Wato dai daga bisani dai ya zo ya yadda. Autan Mamman a kan karin Musa na Garba maganin babban sa, sabon garin Gobir, mazaunin Lagos, ya ce Allah ya sa wasa lafiya tashi lafiya. Zainab si yarinyar kirki. Togo Shagwa ga tsare tari mai kyau ya nema waza Autan Mamman, Autan Mamman, Autan Mamman.
Autan Mamman na Sanyin na. Autan Mamman. Autan Mamman. Wato ya sa ya missing ɗin control. Wato Autan Mamman na Sanyin na, ko ka ƙi ko ka so, dole da ba sai burge ka.
Ranar bikin Dogon Auta ban sha wuya ba, daɗi ni sha. Kadiba tun daga Abuja Ebola ya aiko man, ni ɗau mota ni sabka Kanon Dabo. Can ni san Soja na Gwammaja ya sanni. Na san Sarkin Lema, Sarkin Busa. Na san manya-manya Kano sun riga sun sanni. Saboda kai jan zaki. Wuji-wuji mugun ya jiwa, jehe na baya, jehe na gaba. Aladu bindigogin Allah, alaya duke bindiga zafi. Yaro in baka san da ka san ba, saurari faɗuwa, kaga dajin Sambisa. Ai kaga dajin Sambisa, shigar ka sai dai burtai. Kuma in ana zuwa ga hanya ga lokacin kana buga dambe kuma kana da lafiya, jan zaki. An tarba ni zuwa fage a saman kura kowace irin ranar karon maza da mazaje. An tar yaƙi da kai da Mai Takwasara ga hilin dambe. Ni ce kai gata wani gata, an tar hakan gaban gane ba. Ai ko ga girbin gero bara bara ta kan albarci. Yaro in baka san da ka san ba, saurari faɗuwa da mutum. Na, na. Yau da kan gobe da kai ne. Sabo da maza jari ne zaki. Kaka na ja. Ya haba da zaki, wasu na ta murna wai baka da lafiya ga hilin dambe. In ce wannan harka ta jahilci ce. Ai Allah ka sanya cuta. Allah ka sanya cuta, kuma shi ka ɗebe cuta. Ina yalo na Mai Takwasara. Haji Mado, Haji Mado, mun ci arzikin ku Abuja, ba uba baba to haka ba. Ina yalo na Mai Takwasara, Haji Mado, na gode.
Karfe 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar ni da jama'a ke tare da ku daidai da ba goma san halin ka ba da Autan Ebola. Autan Ebola shine gaban mai kallo. Inda ba goma san sunan ka ba, can ba mai kallo farmaki mai kyau, Shagon Ebola. Shagon Ebola. Ana cin kuna makwado. Shagon Ebola. Shagon Ebola. Ko ya ɗebo ruwan dafa kansa a waza. Shagon Ebola. Shagon Ebola. Shagon Ebola. Ana wa Shagon Ebola rotse. Shagon Ebola na cikin tashin hankali, ya kai shi da'ira ta 18 wanda alƙali na tsakiya. Shagon Ebola. Shagon Ebola ya sake sa Shagon Ebola a makata. Shagon Ebola. Alƙali na tsakiya ce a je a sha ruwa a dawo. Alƙali na tsakiya da su ta tsakanin Autan Ebola da Bashari Shagon Autan Mamman. Shi da can bayan mai kallo da Shagon Ebola ya shiga makatu. Shagon Ebola.
Shagon Ebola, shagon Ebola kai farmaki mai kyau. Bashari shagon autan Mamman daga ɓangaren Jamus, fifikon ƙarfi. Autan Ebola ya ja da hula ya jefar. Shagon Ebola, shagon Ebola na ɗauki ba daɗi a wannan fafata dan baturmi na biyu. Bashari shagon autan Mamman daga ɓangaren Jamus, aljanin Ebola, autan Ebola ya sara ya bari. Bashari shagon Ebola. Nasara daga Allah, arewa kowa sarki. Mu'azu Lafazi ya comment section.
Makaɗa a saurara. Yanzu da abin da muke gaya muku gobe muke saita muku tun Najeriya yanzu kakaf Najeriya gaba ɗaya babu 'yan damban da ake so a gani suna nan gidan. Duk wannan damban da ake so a gani wanda suka je wani garin mutum biyu za su suka suna nan gidan. Muna da makaɗa ɗai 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 har guda biyu, amma a ce ɗan
Shagon Ebola ya yi lakwalakwan haure karisa.
Riga wani ya shawo ta kuma shadarsa ya kame.
Rataya mai kyau a waza shi aljanin Ebola ana haƙarƙari, ana haƙarƙari. Aljanin Ebola ya ɗebo ruwan dafa kansa.
Ko da 'yan damban na zama baka ce ɗan damban sai ya samu wuri ya je ya zauna. To sai da suna yi wallahi dambe ya kusa lalacewa a Najeriya. Na rasa da Allah, na rasa da Allah, dambe ya kusa lalacewa a Najeriya, kuma gashi ana haihuwar yara ƙanana suna tasowa, amma ana wulaƙanta sana'ar.
Alƙali da zai raba wannan fafa gwanyalo
Don za ku tsaya ku dinga tsaya ku haɗa.
Dambe a fafata dan baturmi na farko.
Kowa ya je Hausa mai zauna sai ranar Lahadi a sa mai kuɗi ya zo ya dambe, to dambe zai mutu a Najeriya.
Barde Mansur ya ce gaisuwa ta musamman a gare ku ƙungiyoyin damben Najeriya. Dakta Masir Bardan Nasaru, sakonka na fata alkhairi ya shigo gare mu. Mune maka fata alheri kamar da kake mana fatan alkhairi. Wanda sakonninka ya shigo har so bakwai. Ya ce salam oga jamash, Allah ya ƙara fasaha daga Dr. Mansur Bardan Nasaru.
Bai kuma cewa wani abu a Najeriya. Rage yanzu ni ka da janye shi ke ya mutu wallahi. Ni kada na rage, duk sauran yan kasuwa ne, yan nanaye ne. Kuma ana jin haushin ku, kasan mun ce a yi sai an yi. In mun ce a yi, amma ko wasu yan nan duk munafukai ne.
Farmaki mai kyau.
Za su je wuri suna zagi mu, duk muna ji a kunnen mu. Dan uwarsu kuma ko suna so mu ne jagoran sai mun tafi za su bi. Da haka muna so mu ga ɗan dambe kowa ya kai. Kana jihar Kano za mu fara su ne ko ka tsaya kai dambe ko ka ɗaura.
Farmaki mai kyau. Gaskiya wannan lafari bai kyauta ba wa gurma da abin da ke mana. Sako daga Sale Abdu daga Nijar.
Mai tsoron ya faɗi ba shi gwanin ta ɗan Allah.
Da Gyalan Alasan.
Duba tana huɗu kana ja da baya.
Dan Gyalan Alasan ana ɗauki ba daɗi a wannan fafatawa.
Mai tsoron ya faɗi ba shi gwanin ta ɗan yaro. Subhanallah.
Musa da Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, mazaunin Lagos.
Ana sa da yaro ko ya faɗi.
Dan Yalo, Dan Yalo ya kashi da yana da 18, ya karya tsare sayan da alƙali na tsakiya. Dan Yalon Alasan.
Ko kana kai da mahagu ba. Autan Mamman ka ɗaura hannunka. Babban da ka ko autan Mamman ka ɗaura hannunka. Shago a gantsare ka ɗauka hannunka. Amma na gana gantsare ya gantsare ka ko shi mu gani.
Dan Yalo. Ana ɗauki ba daɗi a wannan fafata shagon Yalo. Farmaki mai kyau. Alƙali ɗan tsakiya